Shawarwari ne guda 10 ya kamata musulmi ya kiyaye su yau da gobe. In ka kiyaye waɗannan abubuwan guda 10, ka dinga auna kanka ga kana yin su. Na farko, sallah a jam'i. Kana yin salloli 5 a jam'i? Ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kana yin su a jam'i? Duk sati kana yin sallah 35. To ka tsaya kai lissafi ka ga a sallolin nan 35 nawa ne a jam'i, nawa ne ban yi a jam'i ba. Kuma ka san wacce ta fi hatsari in ba a yin ta a jam'i? Asuba. Sannan na biyu, shafi'i da wutiri. Domin da shi ake kullewa, daga shi sai me? Sai bacci. Aƙallan sa raka'a 3, shafi'i raka'a 2, wutiri raka'a 1. Na uku, raka'atul fajri, ita kuma ita ake budewa da ita. Da ka tashi kafin kai asuba sai kai me? Raka'atul fajri. Kaga ka rufe daranka da sallah, ka buɗe shi da sallah. Na huɗu, rawatib. Rawatib su ne rakawoyin nan da ake guda 12, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in kana yin su za a buɗe maka ƙofa aljanna 8, a ce ka zaɓa ka shiga. 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. Kana yin su. Sannan na biyar, sallar duha, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ta'ala ce wa zai dinga yin raka'a 4 sallar duha, ni kuma zan kare shi har rana ta faɗi ba abin da zai same shi. Sannan na shida, zikirin safe da zikirin yamma. Kakkai sakaci da wannan, saboda wata musifar da ita ake tashi, wata musifa kuma da ita ake kwanciya. Idan kai zikirin safe zaka fita, to duk wata musifa da zaka tinkara ka sa bulletproof, zaka shiga rigima. Wannan addu'ar da zaka yi da safe kafin ka tafi gona ko kasuwa ko noma ko wa'azi ko karantarwa, wannan addu'a kakai sakaci da zikirin safen nan. Mafi ƙarancin sa kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Ko baka koyi ba tashi kai tafiya kafa 100. Sannan kai zikirin yamma bayan la'asar zuwa faduwar rana, shi da ake zikirin yamma. Sannan zikirin kwanciya da zikirin tashi, mafi karanci kai haka da hannunka, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaki da nasi, ka shafa a jikinka, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka shashafe jikinka, kai haka sau 3. Wallahi duk wata musifa an ta zo da daddare sai dai ta kwana a gefe, ka kwana a gefe. Da mai jifanka, da mai maka baki, da mai maka sihiri, da mai maka tsafi, da mai turo maka shedanu, in suka zo za su ce ba za mu iya shiga gurin nan ba, za su juya ne. Saboda wannan falaki da nasin da ka goggoge jikinka da ita, ka yi maganin shaidanu. Zikirin kwanciya da zikirin tashi ka yi sakaci da shi. In ka tashi, aƙalla kai bismika Allahumma amutu ahya. Zikirin shiga gida da zikirin fitowa. In zaka shiga gida baka san me ya biyo ka ba, in zaka fito baka san da me zaka haɗu ba. Zikirin shiga masallaci da zikirin fita daga masallaci. In zaka shigo masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah alayya abwaba rahmatika. Duk wanda ya zo masallaci rahama ya zo nema. In zaka fita, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah alayya abwaba fadlika. Wanda ya bar masallaci ya tafi neman arziki ne, wanda ya zo masallaci ya zo neman rahama. To kakkai sakaci da waɗannan azkar. Zikirin shiga ban ɗaki da fitowa. Kun ga ban ɗakin nan, khubusu da khaba'is, wallahi kai hankali da su. Kaji sunansu khubus khaba'is. Shedanu ne dandazo marasa mutunci suke taruwa a banɗaki. Sun sa an banɗaki ba ambaton Allah, akwai zarni akwai ɗoyi. Shi kuma aljani zarni yake so da ɗoyi. To sai su shiga banɗaki su taru. Ka zo ka kaɓa wandonka da zaka shiga ka ce bismillah Allahumma inna a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. To sai su zo su tattaru, duk wata musifa ta shige ka. Zaka ji wani ce daga fitowa daga banɗaki na ji gaba na faɗi. To ka ɗebo musifa, kubusu da khaba'is ka ɗebo. Ko da shiga banɗaki sai na ji gaba na faɗi, kubusu da khaba'is suna nan. Ko ka manta, fito maza, fito da gudu ka kai ka koma. Allahumma inna a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Mata su iya, yara su iya. To kun ga waɗannan ɓangaren addu'o'i 5, ɓangaren salloli 5, an haɗa nawa? 10.